Na'am, su wane ne suka yi sponsoring Boko Haram ne? Kai ka je ka saurari kasusuwa na da na sanya wa karan bana maganin zoman bana. Kiristocin Najeriya ne suka fara sponsoring abin tun farko. Allah ya ji kan Ja'far Muhammad Mahmud Adam, sai da ya faɗi wannan magana ƙarara. Kaf cikin malaman Najeriya ba wanda ya kai Ja'far sanin waɗannan yaran da sanin Maiduguri da komai, domin a idon shi wannan fitinar ta tsiro, ya fi kowa fuskantar faɗa da ita. Sai da ya fito ƙarara ya faɗa. An faɗaka ne, mun faɗaka ne, mun koma muna karatun nan na boko. To a lokacin da zai zama su kaɗai ne suke da injiniyoyi, likitoci, mu kuma muna nan mu ne masu share ofis, masu kaza, amma mu muka fi yawa. In muka dawo cikin karatun nan, cikin shekara 5, in aka tashi graduating a University Maiduguri, yanzu mutum nawa za a graduating? In aka tashi a FUTY ta Yola, mutum nawa za a graduating? ATBU ta Bauchi, mutum nawa za a graduating? College of Education ta Gombe, mutum nawa za a graduating? Sai suka ga wajibi ne a daidai wannan yankin a tsiro da wata fitina wadda za ta taso ta discouraging musulmi, ta hana musulmi yin wannan karatun, kuma da sunan addinin. Ni ɗin nan sai da na gaya muku cewa ga lauyan da Kiristoci suka ɗauka, gashi nan a Kaduna. Duk lokacin da aka kama Muhammad Yusuf aka kai shi, ga lauya wanda suke su Jerry Gana suka ɗauka, su Jarmai Husaini, su Theophilus Danjuma. Kai ba za ka yi mamaki a ce waɗannan manyan arna su ne suka ɗaukar wa malamin da ke son kafa gwamnatin musulunci lauya wanda yake da zaran an kama shi sai lauyan ya je ya tsaya mai? Kai ba za ka yi tunanin wannan ba? To amma rashin basira ne ya same mu. Amma ba abin da ba mu faɗa ba, mun faɗakar, mun faɗa, ba irin faɗakarwar da ba a yi ba. To menene suke so ya bayyana? Suna so ya bayyana cewa na ɗaya, musulmi masu son hayaniya ne. Na biyu, musulmi gashi nan abin da kowa kan shi yawa yake son yi a duniya, su sun ce ba za su yi ba. Ka gaya min a yau a duniya ka ce ba za ka yi karatun boko ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi siyasa ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi aikin gwamnati ba. Ba na tunanin duniya tana da sauran buƙatar ka. Gaskiya saboda Allah, ka ce ba ruwanka da karatun boko, ba ruwanka da aikin gwamnati, ba ruwanka da ainihin siyasa. Ba na tunanin ka haɗa wa kanka irin waɗannan Hassan da Husaini da Gambo guda uku, kuma kana da sauran wani amfani a duniyar da kake rayuwa. To kenan daga ƙarshe sai zama an yaƙe mu da fatawar kanmu. Duk wannan yana daga cikin makircin. To yanzu wannan makircin da waɗannan Yahudawan suka yi mana, da waɗannan Kiristocin suka yi mana, ya nuna kenan yarjejeniya ta zaman lafiya ba ta a tsakaninmu. Sun riga sun keta alfarmarta. To sa'an nan kafiri ya fito, Bayarabe ko Inyamuri ko Bakatafe ko Bakaje, ya fito ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tsakiyar garin Kafanchan, College of Education, amma har yau ba a iya kama shi ba tun 1987. Amma yau duk wani malami da ya laifi ya wa'azi, duk yadda za a yi a tara a tara, yau sai an san yadda aka kama shi. Amma tun 1987, yau shekara nawa? Kusan 25. Har yau Reverend Abubakar Bako, College of Education Kafanchan, ya yi maganganu sun tada fitina, amma har yau babu SSS, babu police, babu kowa da suka iya kama shi. To me yasa? To ba kwa tunanin waɗannan abubuwan? Ashe ba ma buƙatar a wayar mana da kai? Kuma me yasa ba za a sanya irin waɗannan wa'azozin across the north a cikin gidajen rediyon mu su wayar mana da kai ba? Sai dan kowa yana tsoron kujerar shi. To shikenan, haka za mu zauna? Bala'i ya tunkaro mu, amma ba mu da waɗanda za su wayar mana da kai. Kawai abin da ya dame mu sai dai a karanta mana Alkur'ani, innal ladzina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, su Abu Jahal kenan, wa wallazina munafaqu, kaga waɗanda suka yi munafunci, su Abdullahi dan Salulu kenan. Shikenan, kai ma ka zama Salulu. Ina fata an gane. Me kimar irin wannan tafsirin? Me zai amfanar da mu?
Ma'ana Alƙur'ani ya zama kawai za a karanta shi a fassara mana shi, amma saƙon da mu muke so ya zama across ya shigo cikin mu babu, sai dai kawai mun ji labarin wasu ne can. Gashi muna cikin bala'i, kuma an saka mu cikin bala'in nan ne saboda me? Saboda addinin nan namu. Amma kuma an ƙi bari a wayar mana da kai game da addinin namu. Ha, shikenan, yanzu ana ta gayya, ana ɗiban malamai suna ta tafiya umara, za su je su yi addu'a. Shikenan, shikenan, wannan ne malanta? Saboda haka abin da malam yake cewa, wannan kora da manzon Allah wa Yahudawa daga Madina saboda saba alƙawarin nan da suka yi, suka ci amana, to ya lalatar da wannan takardar. Don haka daga ƙarshen rayuwa Annabi sai ya ga cewa to ai ba su da sauran kima, kai duk inda ba Yahudi yake ma kawai ya tashi ya bar garin nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka ya ce: "Akhrijul yahud min jaziratil arab", ku fitar da Yahuda daga ainihin yankin Larabawa. Jama'a, kun fahimta? Haka duk inda yake ƙasa ce ta musulmi, zallar ƙasa ta musulmi, ku kiyaye wannan, ba a barin Yahudawa ko Kiristoci su zo su yi establishing church.